Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin Ukraine ta ce ba za ta amince da kowace irin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Rasha da za ta ƙunshi buƙatar miƙa koda taku guda na yankinta ba. Yau ne shugaba Joe Biden zai tashi zuwa Japan a ci gaba da ziyarar da yake yi a nahiyar Asiya da nufin yaukaka dangantakar Amurka da ƙasashen yankin. A Najeriya, yayin da ake tunanin an kashe wutar rikicin siyasar jam'iyyar APC a jihar Zamfara bayan yin sulhu, kwatsam kuma.
Hanyoyin da aka bi wannan sulhun, ni dai kira Libis a ra'ayina ba amince ba, dan na san ba gaskiya ba ne, kuma na san halin da aka bi akwai yaudara da karya a cikinsa, kuma ni dukkan al'amura na yaudara da karya ba na cikin shi.
To har yau a Najeriya, daga gobe Litinin ne zirga-zirgar jiragen sama za ta dawo a filin saukar jirage na jihar Kaduna bayan shafe makonni da dakatarwa saboda dalilan tsaro.
Mun samu labarin cewar security ya inganta a airport. Bai sauran wannan za mu koma aikin ran Litinin ɗin nan mai zuwa in Allah yarda. Mun samu labari daga shugabannin tsaro na ƙasa.
To muna kuma tafa da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko ga labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaban jam'iyyar Labour ta Australia Anthony Albanese na shirin kafa sabuwar gwamnati, ko da yake ba a san ko zai samu rinjaye a majalisar dokokin ƙasar bayan zaɓen ranar Asabar ba. A cikin jawabin nasarar da ya yi a yammacin jiya Asabar ɗin, Mr. Albanese ya nanata shirinsa na kawo gagarumin sauyi a manufofin sauyin yanayi.
Mainly it signifies that Australians are tired of the status quo.
Wakiliyar BBC ta ce abin da nasarar tasa ke nufi shine 'yan Australia sun gaji da yadda abubuwa ke tafiya, kuma abin da suka faɗawa masu sassaucin ra'ayi shine a shirye suke canja. Za a rantsar da Mr. Albanese a matsayin Prime Minister gobe Litinin kafin ya wuce Tokyo don ganawa da shugabannin ƙasashen Amurka da Japan da India. Yau ne shugaba Joe Biden zai tashi zuwa Japan a ci gaba da ziyarar da yake yi a nahiyar Asiya da nufin yauƙaƙa dangantakar Amurka da ƙasashen nahiyar. An shirya zai gana da Prime Minister Japan Fumio Kishida da sarkin sarakunan ƙasar Naruhito a gobe Litinin gabanin taron Quad na ranar Talata, wanda ya haɗa da shugabannin Australia da India da Japan da Amurka. Mr. Biden ya kwashe kwanaki 2 kenan a Koriya ta Kudu, inda ya tattauna da sabon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol kan inganta tsaro yayin barazanar shirin nukiliyar Koriya ta Arewa. To sai dai Mr. Biden ya jaddada cewa a shirye Amurka take ta hau teburin sulhu da Koriya ta Arewar, wadda ya kira mai wuyar gane inda ta sanya gaba. Gwamnatin Ukraine ta ce ba za ta amince da kowace irin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Rasha da za ta ƙunshi buƙatar miƙa koda taku guda na yankinta ba. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara Mikhailo Podolyak ya ce Ukraine ba za ta amsa kiraye-kirayen ƙasashen yammacin duniya na tsagaita wuta cikin gaggawa ba tare da sojojin Rasha sun tattare inasu inasu sun fice daga dukkan sassan ƙasar ba. Ya ce miƙa wuya ga buƙatun Rasha abu ne da ka iya zuwa da sakamako, domin kuwa tana iya sake tanzira. Tun da farko shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya ce abu ne mai wahala samun nasara ga Ukraine, to sai dai za a shawo kan rikicin ne kawai ta hanyar diflomasiyya. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani gini mai hawa uku ya ruguje a jihar Legas da ke Najeriya, inda ya kashe akalla mutane biyu. Ana kyautar zaton cewa ƙarin mutane da dama sun makale a cikin ɓaraguzai. Ba a fayyace dalilin faɗuwar ginin ba. To sai dai shugaban hukumar bada agajin gaggawa a jihar ya ce lamarin ya auku ne jiya Asabar yayin da ake tsaka da sheƙar ruwan sama.
He said it was sealed off earlier after it was found to be in violation.
Wakilin BBC ya ce shugaban hukumar ya ce har ma an dakatar da ci gaba da yin aikin bayan gano cewa an saba ka'idojin kariya da aka shimfiɗa, amma sai masu ginin suka ci gaba da yi cikin sirri da daddare da kuma ranakun ƙarshen mako. Rushewar gine-gine a Najeriya dai, musamman ma a Legas ɗin, matsala ce da ta zamo ruwan dare. Kuma ƙwararru a fannin na danganta hakan da yadda mutane ke yin gaban kansu ba tare da bin shawarin ƙwararru kafin fara gini ba. Shugaba Joe Biden ya rattaba hannu kan wani ƙudurin doka da aka samar da zammar faɗaɗa hanyoyin samun madarar jarirai ga iyalai masu ƙaramin ƙarfi yayin da Amurka ke ci gaba da fuskantar ƙarancinsa a faɗin ƙasar. A farkon makon nan ne Majalisar Dokoki ta amince da wannan ƙuduri. Dokar za ta sassauta tanadin shirin gwamnati na samar da abinci mai gina jiki ga mata da jarirai da ƙananan yara, ta yadda za a riƙa samun abincin jarirai cikin sauƙi.
A halin da ake ciki dai, iyaye na ci gaba da kokawa saboda ƙarancin abincin jariran wanda ya ƙare karkab a kusan ko'ina. Ta labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, a wata alama da ke nuna kafiya kan matsayinta, gwamnatin Ukraine ta ce samsam ba za ta taɓa yarda da duk wata yarjejeniya ta dakatar da buɗe wuta da gwamnatin Rasha wadda za ta ƙunshi sallama wani yankin ta ba. Wani mai baiwa shugaban ƙasar shawara ya ce bayar da kai ko miƙa wuya ga wasu buƙatu abu ne da ko ba ji ba ko ba daɗe zai dawo kan Ukraine, saboda da zarar an dakatar da yaƙin, nan da nan Moscow za ta sake buɗe wuta. Jami'in na gwamnatin Ukraine ya yi kalaman ne yayin da Rasha ke ƙara tsananta hare-haren da take kaiwa a gabashin makwabciyar tata. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Mai baiwa shugaban ƙasar ta Ukraine shawara Mikhail Podolyak ya ce Kyiv ba za ta bi kiraye-kirayen da ake na ƙulla yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ba, wadda ta ƙunshi barin dakarun Rasha su ci gaba da zama a yankunan kudu da kuma gabashin ƙasar. Mr. Podolyak ya ce ya kamata shugabannin Turai da Amurka su fahimci cewa al'ummar Ukraine ba za su taɓa yarda su sarayar da wani yanki nasu ba su sallama shi ga Rasha, wadda ya ce ta aikata laifukan yaƙi a ƙasar tasu. Ya ce duk wata yarjejeniya da za a yi a yanzu ta dakatar da buɗe wuta za ta ba Rasha damar sake shiri ne ta farfaɗo, ta sake ƙaddamar da wani yaƙin wanda ya fi na yanzu muni nan da 'yan shekaru. Tun da farko dai shugaba Zelensky na Ukraine ɗin ya ce mamayar da Rasha ta yi wa Crimea da Donbass ta ɗan wani lokaci ce kawai. A ƙarshe Ukraine ce za ta yi galaba, amma kuma dai ya ce yaƙin zai ƙare ne da yarjejeniya. Su kuwa a halin da ake ciki mayaƙan Rasha sun tsananta ruwan wutar da suke yi domin kama ƙarin yankuna a gabashin Donbass ɗin, inda suke ta ruwan bama-bamai akan inda mayaƙan Ukraine suke. Can a yankin arewa maso yammacin Ukraine ɗin, Rasha ta ce ta yi nasarar lalata tarin wasu makamai waɗanda ƙasashen yamma suka aika Ukraine ɗin. Sai dai babu wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da wannan ikirari na Moscow. Igor Konashenkov shine kakakin sojin Rashar.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают специальную
Ya ce, sojojin tarayyar Rasha sun ci gaba da aikin musamman da suke a Ukraine. Manyan makamai masu linzami na yankan shakku da ke cin dogon zango, waɗanda ake harba su daga ruwa, a kusa da tashar jirgin ƙasa ta Malin a yankin Zhytomyr sun lalata tarin makamai da sauran kayan yaƙi waɗanda Amurka da ƙasashen Turai suka aika dakarun Ukraine da ke sake haɗuwa a Donbass.
Для группировки украинских войск на Донбассе.
Wakilin BBC ya ce dakarun na Rasha sun matsa gaba daga inda suke, kuma dangar da Ukraine ta yi ta fara sukurkucewa. Nasarar da Moscow ta samu ta kama birnin Mariupol mai tashar jirgin ruwa wanda ke da muhimmancin gaske bayan da mayaƙan Ukraine da aka ritsa su a wata ma'aikatar sarrafa ƙarfe tsawon makonni suka miƙa wuya, ta ƙarfafa Rashawan gwiwa.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To yanzu kuwa bari mu je Najeriya, inda jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da rikicin siyasa ya dabaibaye, musamman ma a jam'iyyar APC mai mulki. A dai kwanakin baya ne jigajigan jam'iyyar suka ce sun yi sulhu a tsakaninsu kuma sun haɗe wuri ɗaya domin tunkarar zaɓen shekara ta 2023. To sai dai akwai wasu manyan 'yan jam'iyyar ta APC a jihar Zamfarar da suka kama gabansu bayan an yi kasan kujeru ba tare da su ba. Tsohon ministan watsa labarai Alhaji Aliyu Ikra Bilbis na ɗaya daga cikin waɗanda suka sauya shekar, kuma a tattaunawarsu da Auwal Ahmad Janyau ya bayyana matsayarsu da inda ya dosa.
To kowa dai san da APC, amma yanzu gaskiya magana na fita jami'ar APC, na dawo jami'ar PDP, kuma in Allah ya zan takara sanata na tsakiya a jihar Zamfara. Kuma kada 'yan masu saurare su manta, a 2019 ni Allah cikin rahamarsa ya ba wannan kujera. To sai aka samu wasu badakaloki wanda ba su yi kowa daɗi ba, aka zo kotu ta anshe mana kujera ta ba wasu 'yan PDP.
To wani sai ce APC nan ko sulhun da aka yi ne ya sa ka fice daga APC?
Kowane mahaluki yana so a sulhu, amma hanyoyin da aka bi wannan sulhun, ni dai Ikira Bilbis a ra'ayina ban yadda da wannan sulhu ba, amince ba, dan na san ba gaskiya ba ne, kuma na san halin da aka bi, ni na san akwai yaudara da ƙarya a cikinsa, kuma ni dukkan al'amura na yaudara da ƙarya ba na cikin shi, kuma dukkan abin da na sani cewa akwai babu kishin al'umma da ƙasa, to ba za ka same ni a ciki ba. Saboda haka mafi sauƙi gare ni in koma jam'iyyar PDP, In yi wannan takara. Dama kawai magana shine kawai saboda kishin ƙasata da al'umma. Ina fata don gaske magana na ɗauki ma siyasa kama addini, ba kama ba haka na ɗauke ta, ibada ce.
Kila don yanzu ba a baka kujera ba ne ta takarar sanata a APC shi yasa ka fice.
Ko musƙalar zaratin aƙida ko halin da APC ta shiga a jihar Zamfara shine bai mana ba, kuma bai jama'a mutanen Zamfara daɗi ba.
Amma sai yanzu ka fice, sai da aka yi sulhun ka fice, tuntuni baka fice ba.
Ai sulhun suna ne nake ƙara gaya maka. Ta dai ake kuma in Allah da na san ba wai ina fata su warware ba ne, amma na san a siyasance zaka ga iya abin da zai iya faruwa nan gaba.
Wasu na ganin yadda suka haɗe kamar sun ƙara ƙarfi ne, kuma kana ganin a PDP za ta iya karawa da su a zaɓen 2023.
Ta yi ba su za su zaɓi kansu ba, al'ummar jihar Zamfara za su zaɓe su, saboda kuma mun dogara ga Allah kuma mun imani mutanen jihar Zamfara ba za su zaɓe su ba.
Alhaji Aliyu Ikra Bilbis kenan, tsohon ministan watsa labarai da sadarwa na Najeriya. To daga Zamfara yanzu bari mu je jihar Kaduna, inda daga gobe Litinin ne zirga-zirgar jiragen sama za ta dawo a filin saukar jiragen saman jihar bayan shafe makonni da dakatarwa sabili da dalilan tsaro. Masu kamfanonin jiragen sama masu zaman kansu a Najeriya sun ce sun samu tabbacin ingantuwar tsaron daga hukumomin filin jiragen saman na Kaduna. Dr. Abdulmanaf Yunusa Sarina shine shugaban ƙungiyar masu kamfanonin, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Eh, za mu koma yanayin kamar yadda aka saba zirga-zirgar mu ta Kaduna zuwa Lagos in Allah ya kai mu ranar Litinin. Saboda mun samu labarin cewar security ya inganta a airport. Bai sauran wannan za mu koma aiki mu ran Litinin nan mai zuwa in Allah yarda.
Kamar kun samu tabbaci takamaimai daga ina ne na ce lamarin tsaro ya inganta ba kamar yadda aka saba ba a baya?
Mun samu labari daga shugabannin tsaro na ƙasa na Airport Authority fa kenan, Airport Authority.
Yaya magana farashin tikitin jirgi?
To ai shi maganar farashin ɗin tiket jirgi ya kan danganta ga lokacin da zaka saya ne. In ka siye shi da wuri ka same shi mai sauƙi, in kuma ka siye shi a ƙurarren lokaci ka same shi yadda kasuwa ta kama.
Kamar zuwa yanzu da wani lokaci zuwa lokaci ne kuke sa ran ganin kun fara wannan zirga-zirga wadda za ta kasance wataƙila ko ta gwari ce ko kun fara kenan sai masha Allahu?
Insha Allah mun fara, mun koma kamar normal operation ɗin kamar yadda muka saba muna yi in Allah yarda.
Wannan zirga-zirga duka ilahi kamfanonin jirage masu zaman kansu na Najeriya ne za su fara koko ɗan ɗaiɗaikun kamfanoni?
Dama ka san ita Kaduna kamfanin jirgi biyu ne suke zuwa, da Azman da Air Peace. To yanzu dai mu za mu fara shiga, mu fara buɗe airport ɗin, kuma daga ba kuma duk wanda ma yake so zai shigo ai zai shigo. Ai ka harka ce ta kasuwanci, ba a ware an ce sai lalle wani ne zai zo ba.
Wasu watakila za su ce za ku fara wannan zirga-zirga ko dan kun diba kun ga akwai gibi da kuke samu rashin zuwa Kaduna kinnan.
Ba maganar gibi ba ne zuwa Kaduna. Dama can ai tashar mu ce. Mu ne muka riƙe Kaduna tun tsawon lokacin da muka fara operation 2014 muke zuwa Kaduna. Kuma mun samu tsaiko ne dangane da harkokin tsaro. Amma dama can Kaduna station ɗin mu ce.
Dr. Abdulmanaf Yunusa Sarina kenan, shugaban ƙungiyar masu kamfanonin jiragen sama masu zaman kansu a Najeriya. To Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 17, haka abin yake a jamhuriyar Nijar, 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Saleh ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa gwamnatin Ukraine ta ce ba za ta amince da kowace irin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Rasha da za ta ƙunshi buƙatar miƙa koda taku guda na yankinta ba. To yanzu kuwa sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani filin na taɓa kiɗi taɓa karatu. A wannan mako ina tare ne da Nabeela Mukhtar Uba. Nabila, barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Ahmad.
Ta Nabila, sai in ce a gaishe ki, wani labari zaki fara mana da shi?
To wannan labari da zan fara da shi shine labarin wani fasinjan jirgin sama.
To.
Shi dai wannan fasinjan jirgin sama ƙuri ce tekuru.
Naji.
Da wannan ƙuri tekuru sai ya rikide ya zama direban jirgin.
Ya zama shi matukin jirgin saman.
Ya zama matukin jirgin saman. To abin da ya faru shi ainihin matukin jirgin saman kamar ya fita daga hayyacin shi.
Naji.
Watakila ko ya sha wani abu da ya fi ƙarfin Yawwa, to ya fita daga hayyacin shi, ya sa dole ala tilas shi wannan fasinja mai suna Darren Harrison, shekara 39, ya nemi taimako.
Ƙarfinsa ko kuma rashin lafiya kila. Naji. To.
Ya kira kamar control room da ake cewa ɗakin kula da
sauka da tashin jirage. A ina ne kenan wannan lamari ya faru?
A can Amurka.
Naji, to.
To abin da ya faru Amurkan kuma Florida.
To, jihar Florida, naji.
To abin da shi daman wannan jirgi ma ɗan irin ƙaramin jirgi ne, ba wai irin jirgi da yake ɗiban fasinjoji da yawa ba, dan kaman fasinja biyu ne a ciki.
Naji, to kila irin ƙananan jirgin ne da ake kira Cessna.
Eh, to shi Darren Harrison ɗaya ne daga cikin fasinjojin da suke cikin wannan sai kuma shi matukin jirgin da ya fita daga hayyacin shi.
ina jin irin su ne. Wannan jirgi, to. Naji.
To da ya kira shi wannan control room ɗin, sai suka taimaka mishi, ya ce musu ga halin da suke ciki.
Ya ce musu ya ga direban jirgi fa ya fita hayyacinsa.
Eh, yake cewa ga halin da suke ciki, shine suka dinga bashi shawarwari kan abin da za su yi.
To.
To da ya zo yana ba da labarin, akwai wani da ya tambaye shi ya ce, to kai a Darren, ya ka kasance da ka tsinci kanka a wannan yanayi?
Yanayi, eh.
A lokacin da za ka ga kamar zuciyarka kamar za ta buga ne saboda fargaba, tunda batu ne ake na da kuma rayuwa.
Za ta buga, lalle kuwa, fargaba, ceton rai Kwarai da gaske.
To dai ya ce gaskiya ya sa dai ya nutsu saboda abu ne da in duk wani kuskure da ya yi to sai sai dai labarin.
Zai iya zama mai haɗari Shikenan su faɗi su kenan kuma.
Eh, to abin da ya faru kenan, ya ce gaskiya ya tsaya ya saurari shawarwarin da su waɗannan jami'ai na ɗakin kula da tashin jiragen sama suka bashi.
Sauka da eh. Wato su sun riƙa ba shi shawara ne kan yadda zai sarrafa jirgin.
Eh, kan yadda zai sarrafa jirgin har su sauka.
To.
To kuma hakan aka yi, suka sauka lafiya.
A lalle ba karamar kasada ba ce, kuma tsalle sun auna arziki, wanda shine da ake magana cewa tsallake rijiya da kundin bala.
Sun auna arziki. Gaskiya.
Eh, a ƙarshe dai sun sauka lafiya.
Sun sauka lafiya.
Haka.
Ya shi ma har yana ba da labarin ya ce a lokacin sai da ya ji zuciyar shi tana bugawa duka dukan uku uku kuma Ya ce to abin ma sai da ya karu a lokacin da suka sauka lafiya din.
Ai lalle dukan uku uku. Wato sannan ya gane ainihin irin haɗarin da suka shiga.
Gaskiya.
Eh, shine sai kuma jikin nashi ya ce karkarwa duk shi ta buga. Allah sarki. Ta ai lalle ba ƙaramin
Sun auna arziki gaskiya.
To amma kin san Nabila, ba wai wannan ne karan farko da irin haka ta faru ba. A baya ma an sha samun irin, ko akan samu jefi-jefi irin waɗannan yanayi da fasinja kan rikide koma matukin jirgin sama. Amma galibi dai ba jiragen fasinja bane, irin waɗannan ƙananan jirage ne na Cessna.
Kamar yadda shi ma wannan ƙaramin jirgin.
Eh, dan ina tuna ko wani labari a 2009 na wani fasinja a wani jirgin da ake kira Super King. Eh, shi Super King Air ɗin, shi abin da ya faru, direban jirgin ne ana cikin tafiya suna sama kawai sai ya mutu.
To fa.
To ai ko kin ga ai an shiga uku yi a ce matukin jirgi a sama ya mutu, ai kin ga ba magana.
To shi ma wannan ɗin kaga ai za a iya cewa
Kusan kanuwan mutuwa yayi ba, tunda ya ɗauke numfashi, ya fita hayyacinsa.
Bai fita inda yake ba.
To shi ma ɗin fasinjoji biyu ne a cikin jirgin. To a ciki dai ɗaya daga ciki shi ma ya karɓi aikin sarrafa jirgin har suka sauka lafiya.
Shi wannan ɗin ya san yanayin jirgin ne ko Taimako ya nema?
Shi ma bai sani ba. Shi ma taimakon ya nema, aka gaya mai ga abin da zai yi. Hakanan kuma akwai a 2012 an ce akwai wata mata, ita shekara 80 fa.
Bai.
Ita kuma da mijinta ne ma suke cikin jirgin. Kawai ba shikenan ba, mijin sai shi ma yanke jiki ya faɗi. Shikenan tsohon nan ta ita ma haka ita ta karɓi Yi, to in ba haka mutuwa za su yi.
Ta ɗauki ragama. Kam dan kwa jirgi yana sama ai in ba a samu an kula da shi ba ai kuma kaga sai dai a ce wasu ba su ba.
Kwarai da gaske. Haka. To saboda haka ana samun irin waɗannan daga lokaci zuwa lokaci, amma dai kamar yadda ake cewa.